Da kake da shi. Wannan za ka sa musu national ID card ɗinka na plastic. Ya za a yi? Za ka taɓa "I am ready" nan gurin. Nan za ka taɓa. Kana taɓawa zai kai ka gurin da za ka sa national ID card ɗinka. Bari mu taɓa gurin mu ma.
Ga guri na an sa "Add from photo", za ka sa gaban hotonka kenan. Bari mu buɗe kyamara. Eh, ba matsala. Yawwa, yanzu mun ɗau hoto, bari mu danna nan good. Yawwa, mun tura shi. Bari mu ƙara ɗaukan bayansa. Bayan ka ɗauki wannan hoto gaba da baya, sai ka zo ka danna next step. Ga next step za ka danna.
Ga inda za a kawo ka nan gurin, za ka sa first name ɗinka, nan last name, nan kuma idan kana da suna na uku, middle name, za ka sa shi. Sannan nan gurin ga wata kibiya, za ka ɗan taɓa ta kaɗan da nufin za ka zaɓi yanayin da kake, mace ne kai ko namiji. Nan kuma guri ne za ka sa date of birth ɗinka, shekarun haihuwa. Nan gurin kuma guri ne za ka sa number ID number ɗinka, manufa number da ke jikin ID card ɗin naka za ka sa ta a nan gurin. Sannan ga shi nan za ka zo again, za ka select na Najeriya. Bayan ka sa Najeriya, sai nan gurin za ka zo ka sa adireshin ka da kake amfani da shi. Wannan address line 2, wannan optional ne, ba dole ba ne. Sannan kuma ga guri nan an sa city, za ka zo ka rubuta garin da kake. Misali, idan Kano ne, za ka sa Kano. Sannan nan gurin kuma again za ka zo ƙara tafa sunan garin naku, manufa in Kano din ne, again ka sa Kano. Ga nan gurin an rubuta zip postal code, nan kuma za ka sa postal code ɗinku. Nan gurin kuma za ka sa expiring na ID ɗinka da kake amfani da shi, ko kuma expiring ID, manufa yaushe ID card ɗinka zai yi expire. To amma idan ba za ka sa wannan ba, sai ka zo nan gurin ka danna.
Sanki ya samu ko cikin ta yayi zaune.
Manufa kana dai magana cewa ID card ɗinka ba zai expire ba.
Cikin ta Sunan ki duk ya zane ki ce a bar sona sannan mara adina. Ni dai na yi nisa so sanki ne zahiri, in ba ke ba sai rijiya in shiga lambari. Wanda ya so ki kamani da shi ne akwai bugun tambari. Dole ɗau guda ɗaya cikin boran nan akai kabari, ko kallon ki ban san ana yi.